Na iya kaina ganin shi talakan jihar Zamfara wanda ya ba da kuɗi na asusu ko kuma ya asusun ajiya a hukumar alhazai ko ta ƙananan hukumomi ko ta hedikwata, babu dalilin da za a ce kuɗi ne sun salwanta. Kamar yadda na ambata, alhazan nan suna bin kuɗi kusan naira miliyan 700 da wani abu, miliyan 700 da kusan 74 da wani abu. Daga cikin waɗannan kuɗin, kamar na ambata, ba mun shigo akwai bococi waɗanda suka yi kimanin wajen miliyan 234 da wani abu. To muka ce mai girma gwamna, waɗannan bococi, ita gwamnati koyaushe ci gaba ake, inda ka aje wani zai
Kamar yadda kuke gani, kai tsaye muna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan Online TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muke ci gaba da kawo muku shirarwa na wannan gwamnati ta mai daraja His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, Gamjin Gusau, wanda mun ziyarci mai girma Musa Mallaha, Talban Gusau. Ranka yaɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri na Harshen Ka Alƙalinka.
Barka ka dai. Alhamdulillah.
Wannan shine karo na farko, kamar yadda kuke gani, bayan shigar shi ofis, inda za mu tattauna tare da shi akan abin da ya shafi ci gaba da kuma sauye-sauye da kuma irin ci gaban da zai kawo a wannan hukuma. Ranka yaɗe, muna taya ka murna bisa ga wannan matsayi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka na shugaban hukumar alhazai na jihar Zamfara.
Alhamdulillah, ina godiya.
To ranka yaɗe, gashi ka shiga ofis. Ka san dukkan ɗan adam yana da ƙudura, yana da ƙuduri da yake so ya kawo sauye-sauye. Da farko dai yanzu muna son mu san sunanka, saboda duk da yake na gabatar da kai, amma Hausawa na cewa waƙa ga baki da ita.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Na farko, kamar ka ambata, sunana Musa.
To ranka yaɗe, wani irin ƙudurora da kuma irin ambition da kake da shi? Mun ga a kwanakin baya kun je hukumar alhazai ta ƙasa da ke Abuja, inda kuka gana tare da su shugabanni na ƙasa da kuma na jihohi daban-daban. A taƙaicen taƙaitawa ko mene ne kuka?
Alhamdulillahi, bari mu dawo baya. Tambayar farko wadda ka yi, wane ƙuduri a gare mu na kawo sauyi ko kuma ci gaba a wannan hukuma alhazai ta jihar Zamfara. Alhamdulillahi, tun farkon shigowar mu muna ƙoƙarin mu daidaita shi kan shi tsari na aiki na gwamnati, na cewa mu tsaya mu bi doka. Duk abu wanda za a yi, mu tabbatar da an yi wannan abu a rubuce, wanda yake ko muna nan ko ba mu nan, wannan abu da muka yi shi zai zama ga waɗanda za su biyo baya bayan mun bar wannan wuri. Mahi yawanci matsalolin da muka iske, sai ka iske wani abu an nemi bayani ne sai a rasa, sai a koma ana kame-kame. To ina shigowa na ga wannan abu, kuma Allah cikin ikon shi sai Allah ya haɗa ni da sakatare Bello Umar Jaba, da yake shi administrator ne, kusan ya shekara 11 ko 16 ofishin sakataren gwamnati. Da sai zan ƙudurorin saita ita wannan hukuma ta aikin hajji ta jihar Zamfara bisa ga turba ta aiki na gwamnati, cewa duk abin da za a yi, ko naira 10 ce za a kashewa ko wani abu ne zai hita, mu yi ƙoƙari mu za an yi shi a rubuce, kuma duk wanda adda haƙƙi abun nan ya zagayo ta wurinsa. Kuma alhamdulillahi, ko da mun ka shigo akwai procurement a aiki, na ce duk wani aiki wanda aka ce na mutum ne ko na wani sashe na aiki, a tabbatar da kowa an ba shi haƙƙinsa. So duk abin da za muna ƙoƙari mu ga cewa na farko ita kanta daga 2019 zuwa 2023, duk wanda ya biya kuɗi, in Allah ya yarda za mu ba shi kuɗin shi. Idan mun baka kuɗi, in Kana da ra'ayi na ka je ka cika, ka je aikin hajji bana, ka je ka cika. In baka da ra'ayin zuwa Makka, haƙƙin ka dai mun baka. So muna neman al'ummar jihar Zamfara su taya mai daraja gwamna addu'a, su yi masa addu'a wannan wuri nashi a bisa sauran takwarorinta na jihar Zamfara in terms of wannan aiki na gwamnati. Kana ƙudurin da a gare mu a wannan matsayi da Allah ba mu, mu ga cewa su kansu kuɗaɗe na mahajjata waɗanda suka kawo asusun ajiyarsu a wannan hukuma tamu, mu tabbatar da cewa waɗannan kuɗaɗe nasu sun shiga hannu mai kyau kuma mun tsare mutuncin waɗannan kuɗaɗe. Muna da wannan ƙuduri kuma muna so mu kawo wannan sauyi cewa duk alhaji na jihar Zamfara ya kawo shiga hannu mai kyau kuma mun tsare mutuncin waɗannan kuɗaɗe. Muna da wannan ƙuduri kuma muna so mu kawo wannan sauyi cewa duk alhaji na jihar Zamfara ya kawo kuɗi ne ta wannan hukuma, to ya tafi ya bacci, in Allah ya yarda naira ta yi 10 ba za ta yi ciwon kai ba. Kuma muna da ƙudurin cewa ba muna fata ba, ko Allah ya ƙaddari mutum ya ba da deposit, Allah bai ƙaddare ya cika ba, in ba wuri ya ƙure mana ba, muna son mu yi abin da ba a taɓa yi ba, mu tabbatar da cewa an ba mutum kuɗin shi kafin ma. Kana ƙudurin kuma da a gare mu, idan Allah ya cika mana shi, muna son mu samu sauyi su kansu mahajjatanmu waɗanda Allah zai hukunta ko kuma ya hukunta su sauke farali, mu saman masu wurare masu kyau waɗanda a kusa ga harami, wanda ko da kiran sallah aka yi, mahajjatanmu na iya lallaɓawa su je harami su yi ibada. Don wani lokaci abin da ke 2019 sa mahajjatanmu ba sa zuwa 2023, duk wanda ya biya kuɗi, in Allah ya yarda za mu ba shi kuɗin shi. Idan mun baka kuɗi, in kana da ra'ayi na ka je ka cika, ka je aikin hajji bana, ka je ka cika. In baka da ra'ayin zuwa Makka, haƙƙin ka dai mun baka. So muna neman al'ummar jihar Zamfara su taya mai daraja gwamna addu'a, su yi masa addu'a wannan wuri nashi in harami ya musu nisa. Amma in mutum na kusa ga harami, za a ga yana ƙoƙarin ya je wa ibadar nan ya zo gida ya kwanta. So wannan yana cikin ƙudurora da aka gare mu na muke mu kawo tsayi ga ainihin mahajjatanmu na jihar Zamfara in Allah ya gwada mana.
To mai girma ciyaman, kasancewa a lokacin da aka rako ka a shigowa wannan ofis, ka yi wasu maganganu masu matuƙar muhimmanci.
Haka. Haka.
Akwai wayanda sun daɗe da biyan aiki amma kuma ba su samu damar zuwa ba.
Haka.
Wasu kuɗaɗe ma an yi missing ɗinsu.
Haka.
To a wannan mataki yanzu wani mataki za a yi, saboda wani ya daɗe da biyan manyan kuɗaɗe wayanda ka ayyana a wannan lokacin, wanda abin ya tayar mutane hankali a ce irin hukumar alhazai, hukumar da ake gani talaka ne ke noma, wani kiwo yake da sauransu, yana kawo kuɗin shi, amma a ce kuɗin wasu sun cinye.
Haka. Kamar yadda ka yi wannan tambaya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wayannan kuɗaɗe da na ambata abu ne wanda an na gaskiya. Tun kafin Allah ya kawo mu wannan wuri akwai wannan matsala. Amma Allah ya sani mu ba mu san ta ba sai da muka zo. Shi yasa ko da muka ambace ta ba wani abun mamaki ba ne ga duk wani director finance na jihar Zamfara yana da labarin wannan badakala da aka yi wannan hukuma. Shi yasa da muka ambata ba wani abu ne sabo gare su, su ma'aikata waɗanda suka shahi harkar kuɗi ta jihar Zamfara. A mun ganin shi talakan jihar Zamfara wanda ya ba da kuɗi na asusu ko kuma ya asusun ajiya a hukumar alhazai ko ta ƙananan hukumomi ko ta hedikwata, babu dalilin Da za a ce kuɗi ne sun salwanta. Kamar yadda na ambata, alhazan nan suna bin kuɗi kusan naira miliyan 700 da wani abu. Miliyan 700 da kusan 74 da wani abu. Daga cikin waɗannan kuɗin, kamar na ambata, ba mun shigo akwai bococi waɗanda suka yi kimanin wajen miliyan 234 da wani abu. To muka ce mai girma gwamna, waɗannan bococi, ita gwamnati koyaushe ci gaba ake, inda ka aje wani zai da aka yi expenditure ta waɗannan kuɗi, babu wata makawa kai ya kamata ka ba da waɗannan kuɗi. Ya ce duk da ba kai ka ci su ba, amma wajibi ne ka bayar. Ya ce to akwai cikin gazette na kanta wannan hukuma, dokar da ta ayyana wannan hukuma, akwai magana a ari kuɗinta? Na ce babu. To sun yi kure? Na ce an yi kure, amma duk da an yi kure dai gwamna ya ba da approval, so haka kai za ka ba da kuɗi. So mai daraja gwamna ya aminta da zai ba da kuɗi. To ba mai wannan da mai daraja gwamna muka ce to kuma akwai sauran kuɗin mahajjata za su rage cikin akawun naira miliyan 92. Waɗannan suna nan aji. Amma har yau jiya muna neman kuɗi naira miliyan 370 da wani abu wanda yake ba boca ba approval, ba san inda suke ba. Kuma mai girma gwamna, dole kai za ka biyan kuɗin nan. Daga baya ka nemi kuɗin nan ga mutanen da an ba alhakin kula da waɗannan kuɗi. Ya ce ƙari da waɗancan da ka faɗa kuma duk zan biya? Na ce eh, shi a haƙƙi naka wanda ya rataya kanka na a biya talaka. To alhamdulillahi, mun yi ma Allah godiya. Mai daraja gwamna mutum ne wanda yakan saurari magana, har dai in ta biyo ta magana ta gaskiya. Yakan so ya ji gaskiya ko da ba za ta yi masa daɗi ba. An so in maganar da na yi faɗa mashi, ya yi imanin maganar da faɗi na gaskiya. Na ce babu dalilin da talakan jihar Zamfara zai ba da wannan nauyi yanzu ya rataya kanka. Wajibi ne ka biya waɗannan kuɗi. Muka tara kuɗi suka kai miliyan 655 wanda gwamna zai biya. 230 da wani abu su suna da approval, 374 ba su da approval, amma na ce wajibi ne ya biya su. To alhamdulillahi, mun samu nasara ƙwarai da gaske. Nasarar da muka samu, ba mu wannan magana da gwamna, ya ce a yi memo. Mun yi memo, ya ce to zai kasa waɗannan kuɗi gida uku. In Allah ya yarda, in an samu wadatar kuɗi kamar yadda yake so, cikin wata 3 yake so ya biya wannan kuɗi. Mun samu approval daga hannun shi. In Allah ya ƙaddara an samu kuɗi, ƙila za a fara samun wani abu daga cikin kuɗin nan, mu koma samun wasu ƙarshen Disamba, mu koma samun wasu ƙarshen January. To muna ba al'ummar jihar Zamfara tabbaci, in Allah ya yarda, kwabo nasu ba zai ciwon kuma mun kai takardun nan finance. In Allah ya ƙaddara waɗannan kuɗi suka fito, za mu yi kwamiti, mu naɗa mutane waɗanda ko su bi local government by local government, ko mu kira kowace local government nan headquarter, kowa ya zo da rasitin sa ya biya daga 2019 zuwa 2023. Duk wanda ya biya kuɗi, in Allah ya yarda za mu ba shi kuɗin shi. Idan mun baka kuɗi, in kana da ra'ayi na ka je ka cika, ka je aikin hajji bana, ka je ka cika. In baka da ra'ayin zuwa Makka, haƙƙin ka dai mun baka.
To muna neman al'ummar jihar Zamfara su taya mai daraja gwamna addu'a, su yi masa addu'a. Wannan wuri nashi tana wurin anti-corruption, kuma ina ganin har sun fara aiki, don sun fara bincika wasu waɗanda adda alhaki na ɓace waɗannan kuɗaɗe, sun fara gayyatar wasu domin an su tambayoyi wurinsu. To ina ganin waɗannan kuɗaɗe ba za su tafi banza ba. Idan mai daraja gwamna ya biya waɗannan mutane wanda duk adda alhaki waɗannan kuɗin, za a tatso su domin a maima gwamnati da haƙƙinta.
To ranka ya daɗe, kasancewa bana har yanzu ba a fitar da adadin abin da mahajjaci zai biya ba, kamar yadda kuka fitar da sanarwa a kwanakin baya, za a sa deposit na miliyan 4 da rabi ne ko?
Eh, da 500.
Eh, da 500. Har yanzu ba takamaiman figures ɗin da za a ci ga alhaji, saboda kila akwai wasu wanda suna son su biya, amma suna son su ji.
Alhamdulillahi, wancan zuwan da muka yi meeting a hukumar aikin hajji ta ƙasa, na yi raising alarm ko kuma na ɗan faɗakar da mai girma shugaban wannan hukuma cewa wannan abu da sun gani na rashin samun deposit ya alaƙa da abu biyu. Na farko, yanzu mahajjatanmu ke ɗebe amfanin gona, wasu ba sa son su ba da kuɗi a yi wata 3 ko 4, kuma sai da abinsu da arha yanzu, bayan wata 3, 4 abun nan ya tashi, su ji zahin waɗannan kuɗin da suka ba da. Ya yi contributing na rashin samun isassun kuɗin da ake tunani. Na biyu kuma na ce mashi Makkan nan ta yi tsada. Bayan ta yi tsada, ba ma tsadar ba, mutane suna son su san adadin kuɗin da za a biya na aikin hajji na bana. Tunda kamar yadda sanarwa ta gabata, na ce mai girma ciyaman an hidda kuɗi naira miliyan 4 da 500, an ka ce kuma deposit, ba wai an biya gaba ɗaya ba. So muna roƙo daga nan zuwa farkon satin farko na watan 12 ko kuma sati na biyu na watan 12, don Allah hukumar aikin hajji ta ƙasa ta yi ƙoƙari ta tsaida farashi wurin samun deposit. Idan Allah ya ƙaddari mutum yana da niyyar zuwa Makka, in miliyan 5 Makkan nan ta kai ko 6 ko nawa, an ka faɗa mai kuɗi ya jiya, in ka ga ya ba da 500,000, in bai da niyyar zuwa Makkan nan ko kuma bai da hanyar da zai cika sauran kuɗin nan, ba zai ba da ba. Na ce mai girma ciyaman, babu daɗi yanzu a ce mutum ya ba da miliyan 4 da 500, can wuri ya ƙure ku ce miliyan 6 zai ba da ko wani abu. Akwai yiwuwar bai da waɗannan kuɗin. Kuma kuɗi ne ya ba da su da wuri wajen wata 4 ko wata 5, a dawo a ce mai kuma sai an dawo maka, kuma ya ji daɗin ta ƙwarai da gaske. Ina ganin bai ba. In Allah ya yarda, ga wancan karon da muka yi meeting, ya ce mataimakin shugaban ƙasa ya taya. Amma in ya dawo zai raising waɗanga issues ɗin guda biyu. Na ce to mai ga na uku. Kuma don Allah don Annabi a yi ƙoƙarin rage kuɗin aikin hajji. A samu affordable rate na dala wanda al'ummar Najeriya za su ji daɗi kuma su yi ma gwamnatin Tinubu addu'a. Wani abu za a yi talakan Najeriya na wanda zai je bautar Allah irin ta aikin hajji ya ji daɗi kuma ya ma ƙasa addu'a irin a ce an rage mai kuɗi. Kuma alhamdulillahi, mai girma chairman na aikin hajji na ƙasa kuma ya amsa cewa in mataimakin shugaban ƙasa ya dawo wancan karon zai mashi waɗanga abubuwa guda uku. To kuma cikin iyawar Allah kuma aiko mana takarda cewa muna da meeting 30 ga hukumominsu ko kuma hedikwatar hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara. Bana an samu canji ƙwarai da gaske, kuma wannan canji daga hukumar Saudiya yake, ba daga hukumar alhazai ta jihar Zamfara ba. Daga hukumar Saudiya, kuma wannan abu ya shahi duk ƙasashen duniya. Bana sun ce idan sun ka fara biza 1 ga watan 3, an rufe, babu wasu kuɗi za a koma ansa. Kuma duk wani maniyyaci da zai biya Makka, Sun aji 24 ga Disamba mai zuwa a tabbatar da an ba su figa wadda da ita ce za su yi shirye-shiryen samun mutane accommodation na Makka da na Mina da na Arafat. Kuma su kasan hukumar Saudiya tana da bambanci da mu. Koyaushe idan aka samu matsala ga aikin hajji na wannan shekara, suna ƙoƙarin ta ina ne za a gyara ta. Ta kowane fanni, transport ne, Allah ya sani an samu ƙaranci na tanti ga mashaa'ir.
Bana Menene haka ne?
A Mina, masauki na Mina, an samu ƙaranci ƙwarai da gaske. To wannan ƙaranci shi ya kawo ga doka da ƙasar Saudiya ta sa. Tana son kamun a je aikin haji ta tabbatar da mutum nawa ne zai je aikin haji Najeriya, kuma mutum nawa ne a daga Zamfara, don ta san space na hema, mutum nawa za a je ma Zamfara ko mutum nawa za a je ma Najeriya. Ga inda an ka hito ana ma gobe za a tashi aikin haji, sai a ce ga biza za a yi maka. Sun kashe wannan. In sun ba da timetable da ranar za a fara biza, da ran da za a rufe ta, da ran da za a fara tashi Saudiya, da ran da za a fara dawowa. Ga lokutan da an ka hito gobe za a tashi, in akwai sauran kujeri kana iya biya kuma a ma biza. To bana an samu canji. Wannan lokaci da suka sa daga nan zuwa watan 2 sun rufe, ba a ansa kuɗin kowa, ko hukumar aikin haji ta anshi kuɗinka, ba abin da za ta yi maka in ba wani canji ya biyo baya ba. Kuma ganin Saudiya da ba ta yi magana su dawo baya. So muna kira ga 'yan uwan maniyyata, duk wanda ke da niyya na ya tafi aikin haji bana, ya garzayo ya sa kuɗi ne tun da wuri daga nan zuwa 24 ga watan 12. Wannan kuɗi suke nuna maniyyaci yana da niyyar zuwa Makka, kuma za a sa shi cikin waɗanda ana kyautata Allah za su sauke farali. Idan baka ba da waɗannan kuɗin ba, an hakace wannan number da bakinta sun ka ɗauka. To sun ce in mutum 10 sun ka samu a Najeriya zai je Makka, iyakar dokar su kenan, ba za su canza ta ba. Ga bayanin da muka samu ga hukumar aikin hajji ta ƙasa. So muna kira ga al'ummar jihar Zamfara, kar a bar mu baya. Duk wanda ke da niyya biyan kuɗin Makka ko son sauke farali, to ya garzayo daga nan zuwa 24 ga wata 12 ya sanya kuɗin asusun ajiya ta naira miliyan 4,500. In ma Allah ya ƙaddara an samu ragi, alhamdulillah, in ma ƙarin an ka samu dai, yana cikin mutanen shiri na cewa wannan yana cikin maniyyacin da za su yi aikin hajji bana. Shi ne za a sa cikin e-track. Wani cikin e-track, mutumin da yake da niyya kuma suna ne ya te musu don a san provision da za a yi mashi na accommodation na masaukin shi tun daga Makka, Madina, Mina da ita kanta Mina da Arafat. To shi a wannan kira da nake ma al'ummar jihar Zamfara wanda ke da
Da yake na ce abu na ƙarshe, ya mu'amalarka take tare da ma'aikatanka? Shin ya kake jin daɗin mu'amala da su?
Alhamdulillah.
Saboda na ga kullum a shigo a fita ana raha da sauransu.
Alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske da Allah ya haɗa mu da kusan ba abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillah. Gwargwado duk abin da ya taso, ni ba zan ce zan shi ɗaya ba, Allah ya sani. Nikan ƙoƙarin kira wanda abin da ma ya ɗaure man kai, ƙoƙarin kira da wanda abin ya shafa in ce me ya wannan abu yake ciki. Kuma suna jin daɗi ƙwarai da gaske ga wanga abu da na ɓullo musu da shi. Suka ce wani abu ne sabo wanda waɗanda suka zauna a wannan hukuma ba su cika yi musu irin wannan abu ba. Amma ga na zo da shi, na ba su haƙoƙansu na kira ga kowane al'amari ya faru in ce a kira wanda da haƙƙin wata damuwa suna ba ni da ma'aikatan gidan nan, kuma In dai al'amura sun tai hakan ga, to sai in ce insha Allah ita hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara kusan ce ba ta da wata matsala tun daga gare ni har wanda ke share wannan ma'aikata. Muna ma Allah godiya da Allah ya haɗa mu da su, kuma muna roƙon Allah ya kau da shaiɗan tsakani, ya sa wannan aiki da aka ɗora mana, Allah ka ba mu ikon sauke wannan nauyi.
Amin. Godiya bisa ga wannan lokaci da ka ba mu, duk da yake akwai ɗimbin ayyuka a gabanka, amma kuma ka kashe su kuma dan ba dan komai dan ka saurare mu, ba dan komai dan kuma mu kuma mu ilmantar da mutane kuma mu faɗakar da su abin da ya shafi wannan hukuma. Kuma insha Allahu mun ji daɗin haka, kuma insha Allahu nan gaba idan wata buƙata ta tashi, idan wanga muna nema a ba mu dama, ba dan komai dan mu ilmantar da mutane kuma mu faɗakar da su insha Allahu.
Muna godiya. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Mun gode ƙwarai.
To sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne na jagoranci wannan tattaunawa tare da shugaban hukumar alhazai na jihar Zamfara, Alhaji Musa Mallaha Talban Gusau. Ranka ya daɗe, muna godiya ƙwarai.
Mun gode ƙwarai da gaske.
To wassalam.